Mun san musibar da matanmu suka sha a wurin zaɓe. Wasu a nan suka yi bari a wurin zaɓen, bari na cikin da ke jikinsu. Wasu a nan aka cire musu mayafi, aka cire musu zani, aka nema a musu tsirara tumbur saboda kurum sun zo su zaɓa Abba da Comrade.
Da alama dai za a iya cewa har yanzu ahalin Kwankwasiyya na ci gaba da ta'ajibin yadda gwamna Injiniya Abba Kabiru ya ɗauki gwamnatin jihar Kano sukutun da guda ya miƙa wa ahalin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Ganduje. Comrade Aminu Abdulsalam da ake wa kirari da ɗan masanin Kwankwasiyya da kansa ba saƙo ba, ke irin waɗannan kalamai lokacin da ya karɓi baƙuncin ahalin ɗariƙar Kwankwasiyyan 'yan gwagwarmaya da suke ƙara jaddada mubaya'arsu ga tsarin ɗariƙar Kwankwasiyya ta siyasa. Kwamar ya ce babban abin takaici ne yadda al'ummar jihar Kano Kwankwasawa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwata, suka yi uwa suka yi makarɓiya, duk kuwa da cewa babu ko shishin da aka ba su. Suka tabbatar da nasarar jam'iyyar NNPP bisa wancan tsari na ɗariƙar Kwankwasiyya. Kwamar ya ce muna sane da yadda kuka yi iyaka bakin ƙoƙarin ku, kuka yi gwagwarmaya, musamman ma dai mata da mun sani wasu ma har haihuwa suka yi akan layi. Wasu cikin mata 'yan gwagwarmaya babu irin cin zarafi da tozartar da basu gani ba, amma dai suka dage akan cewa a'a, su dai sai sun tabbatar da nasarar Abba da Comrade Aminu Abdulsalamu. Ko ba komai suke fatawa ba ce kawo sauyi daga wancan tsari na jam'iyyar APC Gandujiya da Comrade Aminu Abdulsalamun ya zarga da lalata jihar Kano da kuma samar da tsari na cin amana, sayar da makabartu da kuma makarantu, wanda ya ce wannan tsantsa ne da ya bayyana rashin kishinsu ga al'ummar jihar Kano da ci gabanta. Comrade Aminu Abdulsalam dai bai karkare kalamansa ba har sai da ya zargi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru da cewa ya yi uwa ya yi makarɓiya wajen ganin cewa an kwashe ciyamomi 'yan majalisun jiha da na tarayya da ke biyayya ga ɗariƙar Kwankwasiyyar. A cewarsa ba kuma sun tafi jam'iyyar APC ba ne kawai bisa raɗin kayansu. Kowar ya ce bisa dai zargi suna da yaƙinin cewa wai gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da wancan tsari da ya samar sun tilasta wa dukkanin wani mai riƙe da muƙami a jam'iyya a matakin jihar Kano, har ma da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗunsu, cewa ko dai su koma jam'iyyar APC ko kuma su ga abin da ba su taɓa tunani ba a tsari na siyasa.
Duk inda wannan fili yake kusa da makaranta an kwakule shi. Asibitocinmu ba su tsira ba, kasuwanninmu ba su tsira ba, makabartunmu ba su tsira ba. Rashin tausayi da rashin imani ya kai gwamnati za su a ƙirga ma kabari kaza, ɗaya, biyu, kaza, wannan an baka. Ka zo ka tila musu dutsen kan kura a ka. Zuba rodi da kankare, ka yi shago, ko kai gidan mai, ko ma kawo shi. Duk wannan musifa ta kai haka a nan. Duka muka tafi muka roƙi Allah ya mana abin da ya mana. Mun san musibar da matanmu suka sha a wurin zaɓe. Wasu a nan suka yi bari a wurin zaɓen, bari na cikin da ke jikinsu. Wasu a nan aka cire musu mayafi, aka cire musu zani, aka nema a musu tsirara tumbur saboda kurum sun zo su zaɓa Abba da Comrade. Amma haka ya saɗaɗa ya harba bindiga. Duk bayan Allah ya mana wannan arziki. Ya harba bindiga, yake da nafin gwamnatin, yake da nafin local government, yake da nafin majalisun jiha da yan majalisun tarayya. Kowa aka sa masa bindiga a giya. Ko ya taho su yi APC gidan Omologo, gidan Gandu da za a tafi, ko a harbe kujerarsa.
Masana dai suna ganin cewa wannan sauyi na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC mai mulki wani abu ne da zai ci gaba da yi wa ahalin Kwankwasiyyar miki, musamman ma dai ganin yadda aka shato layin da ba a taɓa tsammatar irin wannan ba tsakanin gwamna Injiniya Abba Kabirun da jagoran ɗariƙar ta Kwankwasiyya.